Kotun Shari'ar Musuluncin da ke zamanta a garin Kumbotso ta yi watsi da roƙon lauyan Usman Mai Dubun Isa na neman kotun da ta kori ƙarar da matar tasa ta yi, inda take da awar ya jikkata ta. Masu gabatar da ƙara dai sun tuhumi Usman Mai Dubun Isa, mazaunin unguwar Gaida, da laifin gwada ƙarfi a kan matar tasa, cin zarafinta da kuma samar da mummunan rauni, wanda hakan ya saba da kundin laifuka na shari'ar Musulunci na jihar Kano. A ranar 14 ga watan 8 na shekarar nan da muke ciki ne, matar mai suna Sa'adatu Aliyu Fage da ake wa lakabi da Tamama, a ranar 14 ga watan 8 na shekarar nan da muke ciki ne, Sa'adatu Aliyu Fage da ake wa lakabi da Tamama ta yi ƙorafi a ofishin 'yan sanda cewa a ranar 3 ga watan Oktoba na shekarar 2023 mijin nata Usman Muhammad mai lakabin Mai Dubun Isa, mazaunin unguwar Gaida, ya yi amfani da ƙarfi inda ya gaura mata mari, al'amarin da ya sanadin ta daina gani, sannan kuma ta samu rauni a bayanta bayan da ya ɗebe ta ya buga da ƙasa. Bayan an karantawa Usman Mai Dubun Isa ƙunshin tuhume-tuhumen da ake yi masa guda uku, ya musanta, a inda mai gabatar da ƙara lauyar gwamnati Barista Fatima Tijjani Ahmad ta nemi kotun da ta bada wata rana domin dai fara gabatar da shaidu. Lauyan da yake kare Mai Dubun Isa ya yi roƙo ƙarƙashin sashi na 168 da kuma sashi na 172 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu na jihar Kano na shekarar 2019 da kuma sashi na 36 da 35 da neman kotu ta sa wanda yake karewa a hannun beli, tare kuma da bayyana cewa zai yi biyayya ga duk irin umarnin da kotun ta sanya masa. Alƙalin dai ya amince da haka, har ma da yake cewa har a kammala shari'ar wanda ake tuhumar, wato Mai Dubun Isa, ba zai haifar da wani koma baya ga shari'ar ba. Mai shari'a Malam Mansur Ibrahim Bello ya sanya Mai Dubun Isa a hannun beli bisa sharaɗin kawo mahaifi ko kuma ɗan uwansa na jini da zai tsaya masa har zuwa lokacin da za a kammala shari'ar. Mai shari'a ya kuma bayyana cewa dole ne ya halarci zaman kotun a duk lokacin da za a yi zaman kotun. Kuma duk wanda ya karɓe shi beli shi ma dole ne sai ya halarci kotun, wanda kuma duk ranar da bai zo ba kotun za ta karye belinsa. Haka zalika kotun ta yi umarni da likitoci su ba da rahoton samun matsalar idanunta. Bayan fitowa daga kotun nema ga kaɗan daga abin da lauyan nata ke cewa.
Barista Hafizu Ahmad Bichi.
Gashi yau an zauna a kotu kuma an karanta wannan tuhuma, ya kalli zaman yau na kotu?
To, alhamdulillah, abu ya yi daidai. Dama ai buƙatar mu a ce an gabatar da shi a gaban kotu. Kuma ya musa dukkanin tuhume-tuhume guda uku da ake yi masa. Na haka aka ɗaga domin mu kawo shaidu wanda za mu tabbatar cewa wannan marin da ya yi ko dukan da ya shi ya yi sanadiyar waɗannan cututtuka da ya same ta na asarar ido da kuma lakarta, kuma da tare da cikakken medical report na likita da suka auna. Insha Allah.
Ya zaman, ya kaji zaman?
To, zaman ya yi kyau ƙwarai da gaske.
Daga bisani ita ma mai ƙara Sa'adatu ta Mama.
Sunana Sa'adatu Aliyu ta Mama Fage. Wallahi na zo, to mai girma mai shari'a ya shiga cikin al'amarin, shi kuma yana an ƙalubalance shi da cewar laifin da ya mun ya aikata. To a wannan lokacin yake cewa shi ai ba abin da ya mun.
Gashi idan naki na ga a buɗe kuma ba kya gani da shi a hakan kuma?
Eh, ba na gani da shi saboda ba faɗata ba ce, faɗar likitoci ne.
Yanzu gashi an ce a koma da likitoci a duba abin da ya faru da idan naki domin a dawo kuma za a ci gaba da shari'a. Ya kika ji da shari'a?
Eh, tabbas in dai kana da gaskiya, ita gaskiya ɗaya take, kuma duk inda aka tura insha Allahu za a samu gaskiyar al'amarin.
Ya kika kalli shari'ar da aka yi a yau?
Na ji daɗi, amma shi ya amsa ya ce bai yi ba.
Cewa take. Sai dai har aka bar harabar kotun mun soji daga bakin lauyoyin Malam Usman Mai Dubun Isa, amma dai sun ƙi cewa komai.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.